In a fare gare ka i partage ɗinta, in mai kuɗi kake da tare da shi.
Wani matashi ɗan TikTok kenan da ya duƙufa ka'in da na wajen neman tallafi wa tsohuwar makabarta da ta shafe shekaru da shekaru a cikin birnin Agadez, wadda kuma ke buƙatar kulawar al'umma. Kan haka ne ma matashin ɗan TikTok ya sha alwashin cewa sai ya nemi tallafi ga al'umma don ganin sun kawo gudunmuwarsu na tallafawa ita wannan makabarta. Da alama hakan kuwa ya yi nasara, ganin yadda al'umma ke kawo tallafinsu don killace ita wannan tsohuwar makabarta da ta shafe shekaru ba tare da gini ba, kamar yadda wannan matashi yake cewa.
Da yawa mun ga wasu garuruwa sun ci gaba bisa irin wanga abu da muke nan gai. Mu ma kwaikwayo ne muke, saboda yau duk wanda ya taso kwaikwayo ne za yi, ba shi kaɗai fara ba. Saboda garinmu da yawa akwai wasu abubuwa wanda bisa wanga abin da muke na makabarta. Saboda na makabarta mun isko ta makabarta shekara da shekaru, mun samu tarihin ta shekara shi shekaru, ita ce ta farko. To kuma dole ne wannan kuma mu huto mu yi magana akan ta har jama'a suka jiya, kuma jama'a sun ji, talakawa kuma sun kama jiki bisa kanta, saboda kana gaban goya to har za a zuwa wurin ƙofa. Alhamdulillah.
Sannan ƙungiyoyi daban-daban ne dai ke tallafawa wannan matashi na ganin ya cimma burinsa, domin a cewar su wannan aiki ne na alkhairi kuma wanda yake buƙatar tallafin kowa.
Eh to, wallahi mu wanga aiki da muka gani kamar abu ne muka gani mai kyau, wanda yake matasa na cikin jiha suka gani ya dace da su zo su yi wannan aiki, ba sai sun jiri gwamnati ba ya zo yi. Suka zo suka kama, suka zo suna wannan aiki. Kenan abu ne wanda yake gaskiya fi sabilillahi, sai dai Allah saka musu da alheri.
Ka wanga jeune kin da ya doko wanga tahiya mai kyau, muna ce mishi courage, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma duka mutanen da sun ka zo suna a fiye wannan activity, Allah ya saka musu da alkhairi.
A ɗaya ɓangaren, matashin ya ƙara kira ga al'umma, musamman ma masu hannu da shuni, na su ƙara kawo nasu tallafi don ganin wannan aiki ya kammala.
Muna kira ga jama'a masu hannu da shuni, saboda mun iya ƙoƙari yanzu, saboda muna cikin mayi. Kenan abin da muke so su ƙara wayoya bisa kan waga makabarta. Har yanzu dai talakawa ne suke abi jikar su bi jikar su ina gayya a koda yaushe. To masu hannun nan da shi muna so saƙon ya je gare su.
Matasa 'yan sa kai ne dai daban-daban ke kawo nasu tallafi, inda su ma ke halartar wajen domin a yi wannan aiki tare da su na gina wannan katanga ta tsohuwar makabartar.
Wanga tahiya da ake shi dai wanga aikin hannu kowa sani, inda batun Agadez ne, alhamdulillah mu muna cikin shi tsimbul, inda ba karo na farin ba ne muke ciki. Inda wa'anga kabaran dama mu sababbin gyaran sa ne duk inda ake abin ga. To yanzu tunda abubuwan ga suka taso, alhamdulillah.
Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.